Sunana Falalu Shitu, ni mutumin Katsina ne, Katsina, Bindawa Local Government, Girma Ward. Ni kuma mazaunin Lagos ne, Bandar Market, Ajegunle kenan. Mu ne muna daga cikin shugabannin masu kawo wake a nan kasuwa ta Bandar. Ɓangaren manyanmu da matasanmu duka, ba inda ba mu wakilta a ciki, inda ya shafi cikin kasuwa ne, inda ɓangaren kasuwancin. Sannan duk wanda ya shigo da niyyar zai yi kasuwa irin tamu, muna da niyyar ba shi goyon baya da haɗin kai da kuma shawarwarin yadda za a ci gaba, saboda muna yaƙi da zaman banza a koda wani lokaci. Akwai matasan da za su zo ba su da aikin yi ma. Mu dai mun tsani zaman banza a cikin kasuwan nan, kamar abin da shugabanninmu ke nuna muke. Lokacin da muka shigo kasuwan nan, mun zo mun iske shugabanci bisa kan adalci, kuma mun ɗora, kuma sun nuna mu. Don haka duk wanda zai zo a ɓangaren kasuwancinmu, mukan yi mashi nuni da jan kunne da yadda za a tafiyar da kasuwa yadda ya dace.
To, ga ka matashi, ya aka ka shiga wannan sana'a, ko tsawon shekara nawa kai a wannan gari sana'a?
Eh to, alhamdulillah, kusan wannan kasuwancin ina iya ce ma gado muka ga mahaifanmu, tunda mun shigo iyayenmu na yi. Kaga lokacin da iyayenmu suna yi, sun tafiyar da kasuwanci bisa kan tsarin da mu kuma yanzu da muka shigo sai muka ƙara zamanantar da kasuwancin daidai da irin ci gaban da aka samu a yanzu.
A yanayin kasuwar wake a wannan yanki?
To, kasuwar wake, alhamdulillah, abu ce mai sirri kuma mai ɗaukaka a cikinta. Ma zaran mutum ya zo, duk da dai shi kasuwanci da kake ji da gani ya danganta da yadda mutum ya ɗauke shi a rayuwa ta. Wani yana da son ci gaba, wani kuma yana da son ya kawo na ƙasa a kasuwancin shi, to ba zai je ko ina ba. Amma mu duk wanda zai zo da niyyar ya ce zai yi kasuwanci irin namu, muna da damar da za mu ba shi goyon baya da haɗin kai da shawarwari domin a gudu tare a tsira tare.
Mai girma ciyaman, ga wanda ya kasance yana sha'awar mu'amala da kai, wace hanya zai bi don samun
Akwai number waya, sannan in ya buƙata ma ta social media sai mu tura mai ga irin kasuwancin da muke.
Wani daga arewa yana son ya hulɗa da kai ko ya turo ma wake ko wani harkar kasuwanci, akwai hanyoyi da zai iya samun ka da sunan kasuwar da kake da sunan wayarka da address ɗinka?
Akwai number waya, akwai kasuwanci, tunda na haɗa mahaifata ga inda na fito, kaga shi ma wannan ba ƙaramin history ba ne na rayuwa, tunda ka haɗi inda kake, jihar ka da local government ɗinka da ward ɗinka, kaga ba za ka yi bincike ba. Sannan ita kuma number waya ita ce za ta bayyana mutum a duk inda yake. A duk lokacin da aka kira za a same mu, kuma insha Allah in dai mutum zai zo da zuciya ɗaya, mu ma kuma za mu amshe shi hannu biyu, za a gudu tare a tsira tare insha Allah.
Girma ciyaman, za mu so mu ji lambar wayar.
Yawwa, number waya ta 070 35 30 65 77. Wannan ita ce number waya ta, a duk lokacin da aka kira za a same ni insha Allah.
Mun gode.
Basiru Sirajo, mazaunin kasuwar Ajegunle Banda, mai sai da wake.
Kamar yadda muke gani.
Kamar yadda kuke gani nan wurin wake ne nan kuke gani, da wake da aya da dabino duka muna wannan kasuwanci a nan wurin. Amma waken shine fi ake kawowa a kowane lokaci. Duk kusan bayan kwana 1 zuwa 2, 3 mota za ta zo. Kwana 1 zuwa 2 mota za ta zo. Daga abin da ya kai Jibiya, ya kai Kano, daga Neja kuma duka ba inda ba a kawowa.
Kuma alhamdulillah kasuwa tana tafiya daidai a wannan kasuwa ta Lagos.
Gaskiya muna ma Allah godiya, alhamdulillah. Muna kuma zaune lafiya, muna kasuwanci, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Na haka ko da wani daga arewa yana buƙatar kasuwanci da mu, turo kayan shi.
mu, buƙata kasuwanci da mu, Zai turo kaya a nan wurin, to ba mu da matsala, za mu karɓe shi hannu biyu, kuma insha Allah za mu ba shi kuma kwastomi, za mu ba shi kuma nan store ne na wurin ajiya na kowa da kowa, ba na mutum ɗaya ba ne ba, store ne. Ko kawo kaya kai baka da matsala wurin ajiya, nan akwai wurin ajiya insha Allah za a
Alhamdulillah, wannan kasuwa ta Bandar akwai kyakkyawar alaƙa da ku da mazauna.
Wannan kasuwa ta Bandar kuma alhamdulillah akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da abokanan zaman mu Yarbawa, babu zaman wani tashin hankali, alhamdulillah muke zaune da su lafiya lau. Gaskiya mun gode ma Allah, alhamdulillah, na gode.